Ita cutar diphtheria cuta ce wadda wani ke yaɗa wani. So daga ran da alamomin da na faɗa a baya mutum ya tabbatar da su, abu na farko da zai fara yi shine ya tafi asibitin da yake kusa da shi, domin cuta ce ba wai malaria ba.
COVID-19 har ma lockdown aka yi saboda ana tsoron yadda za ta fantsama ta yaɗu. Kuma mun san cewa kamar cutar mura ma, in kana tare da mai ita yanzu nan watakila za ka iya ɗauka. To shine a taƙaice. Wato kamar yadda na faɗa, shi wannan tsari na routine immunization ana yi wa yara daga sabon haihuwa zuwa shekara 2, wanda in yaro ya samu wannan rigakafin, insha Allahu ana sa ran zai samu kariya daga ita wannan cuta. To amma ƙididdiga da ake ta yi na wasu tsare-tsare da ake a gano yawan yaran da suka karɓa daga cikin yawan yaran da kuma ya kamata su karɓa, ya nuna cewa gaskiya ba a karɓa, duk da za ka ga cewa eh, ana zuwa ɗin, amma wannan ƙididdiga, kamar akwai abin da ake kewa Papa LQS na RI wanda akan yi shi ga baki ɗayan jihohi na Najeriya. To za ka ga in sakamako ya fito, sai ka ga yana nuna cewa gaskiya RI, routine immunization namu, baya samun karɓuwa yadda ya kamata. Kenan akwai yara wanda ba sa samun kariya daga wannan cututtuka, har da ita mashaƙo a ciki na tsarin wannan routine immunization din, wanda sanadin hakan zai iya sawa su samu matsalan garkuwan jikinsu wajen kamuwa da ita wannan cuta. Kamar yadda shi Malam Shehu ya faɗa, kowa zai iya kamuwa da ita, amma galibi yara 'yan shekara 14 zuwa ƙasa su ne suka fi saurin kamuwa da ita, ko kuma manya shekara 60 abin da ya sama, kasancewar yanayin garkuwar jikinsu da take da rauni ba kamar sauran rukunin shekarun na jama'a ba. Akan samu ma a cikin waɗanda suka kamu da cutar a yanzu cikin wannan annoban akwai 'yan wannan rukunin shekarun da kika faɗa, amma su ba su kai yawan wayannan da rukun da muka faɗa na ƙasa da shekara 14 ba. To shi yasa to kuma shi wannan tsari ma na rigakafin, in banda annoba da ta zo, alluran da aka tanada kamar yadda ne bayani na yara ne 'yan ƙasa da shekara 2, in banda kuma mata na shekarun haihuwa, wanda su an lura cewa sun fi hatsari na kamuwa da cutar. Inda za a iya ba wa kowa, kowa ma za a bashi. To amma abu ne in an zo tsari za a yi ƙididdiga a ga abin da ya fi sauƙin yi bisa da duba da logistics, kuɗin da za a kashe da sauransu. Kamar zan iya ba da misali ne da kamar cutar shan inna, wato polio, da aka yi ta faman yaƙi da ita har Allah ya sa yanzu an yi certifying Najeriya ta zama ita ma polio free. Za ki ga wayanda ake yi wa wannan rigakafi na polio yara ne 'yan ƙasa da shekara 5, daga sabon haihuwa zuwa shekara 5, saboda sun fi kowa hatsarin kamuwa da ita. Amma har babba mutum zai iya kamuwa da ita. A tarihi akwai abin da ya nuna cewa akwai wani ma shugaban ƙasa na ƙasar Amurka, ko Roosevelt ne, na manta wanne ne daga ciki, wanda ya taɓa kamuwa ma da cutar polio. To kin ga ba wai yara ne ƙanana za su iya faruwa da za su iya kamuwa ba, amma su sun fi hatsari. To rigakafin kuma an zo in an duba sai a ga ai ba za a iya yi wa kowa ba, saboda yanayin wasu abubuwa da za a lura da su, na yanayin ma'amala, na yanayin kuɗin da za a kashe duka da za a yi considering. To sai a ga cewa a takaita shi akan wannan rukunin shekarun da suka fi samun hatsarin kamuwa da shi ɗin, wanda aka kare su kamar an kare sauran al'umman ne su ma, insha Allah.
Dr. Sayi ya faɗi wata magana cewa Bahaushe yana cewa rigakafi ya fi magani. Kuma wannan cutar wai ba a jihar Kano kwata-kwata. Akwai jihohi da yawa da suka kamu da wannan cuta, daga ciki ma har da Abuja. Eh to, in kika dubi jihar Kano, a ita ce tafi kowa yawan jama'a a Najeriya. Aha, eh, a mu dai abin da muka gani a rubuce a wato ma'aikata mai kula da ƙididdiga ta al'umma ta ce mana jihar Kano. To kuma kin ga akai za mu lura. Muna da yawa. Bayan haka kuma abin da Dr. Sayyid ya faɗa, akwai abubuwa da muke ce musu wato zero dose.
Za ka ga cikin al'ummar mu akwai wanda ba su taɓa ma kai iyalansu sun karɓi wannan rigakafi ba. Kuma bayan haka akwai waɗanda sun fara karɓa kuma sai suka janye, ba su karɓe shi complete, shine muke kiransa a wato fully immunized, wato ba su karɓa ba. Wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ja mana matsala. Shi yasa kullum ma'aikatan lafiya a take ƙoƙarin wayar da kan mutane, kamar irin wannan zuwan da muka yi, mutane su yi ƙoƙarin karɓar rigakafi. Kamar yadda Dr. Sayyid ya faɗa, in dai mutum yaro ya karɓi wannan rigakafin cikakke, insha Allahu ya tsira da kamuwa da wannan cutar. Kusan wannan shine dalilin da yasa ake samun wannan matsaloli. Kuma duk da ana samun wato adadin mutane ne suka karɓa, mutane nawa ne kuma ba su karɓa ba. Don haka yanzu abin ya zama haka. Kuma yanzu ma alhamdulillahi, ma'aikatar lafiya ta jihar Kano tana ƙoƙari sosai, tana aiki ba dare ba rana wajen an shawo kan wannan abu, kuma ana yin aikin kuma ana samun nasara sosai da gaske.
Yauwa, kamar yanzu misali za mu iya cewa daga sabon haihuwa aka yi wa mutum, za a ba wa yaro sati 6 ya dawo. Bayan sati 6 kuma zai dawo sati 10 zuwa sati 14 har zuwa wata 9 da sauransu. To yanzu misali a ce mutum ya karɓa zo a sati 6 sai bai dawo ba sai yau, wato to in ya zo ɗin ba za a ce wai na wata 7 za a yi, a'a, za a duba wanda ya tsallake shi za a fara masa, sannan sai a bashi lokaci ya dawo a yi masa na sati 14. Haka ba in wai lokacin ya wuce, muddin mutum yana da cikin wannan shekarun da aka ware na rigakafi, kamar misali da ana yi zuwa shekara 1 ne. To a lokacin inda mutum ya zo yana cikin wannan ƙasa da shekara 1n, to ko ya tsallake ta sati 10, shi kuma ya zo lokacin watansa 7, to dole sai an mai ta sati 10 nan, ya koma ya dawo a mai ta sati 14, sannan ya dawo a yi masa ta wata 9. Ba za a ce dan ya zo a wata 9 wayancan da ya missing ya riga ya missing ɗinsu ba, a'a, ba za a ce haka ba. Sai dai in lokacin da ya zo dama ya wuce karɓan routine immunization ɗin, kamar shekara 3, ya dawo yana shekara 3, za a ce a ya riga ya wuce lokacin. Yauwa, shi kuma wannan tunda annoba ce ta zo, shi yasa aka ce daga shekara 14 zuwa ƙasa. Wanda kin ga ka'ida mutum ya kai shekara 14, 13, 12, dama ya wuce a yi wannan tsari na routine immunization, tunda shi daga sabon haihuwa ne zuwa shekara 2. Amma an samu annoba, za ka ga ana ƙara lokacin shekar, kamar polio ɗin shan innan da nake magana, ita ma karɓanta ai sabon haihuwa ne cikin zuwa shekara 1. To amma in mun zo wanda ake na gida-gida, za ka ga an ce yara ƙasa da shekara 5, wato har 'yan shekara 4, har 'yan wata 55, 57, 59, duk za a iya musu, saboda tsari ne na mun zama endemic for polio, muna da wannan annoba ta polio din, shi yasa aka ƙara. Shi ma wannan mashako aka ƙara yanzu har zuwa shekara 14 maimakon ƙasa da shekara 2. Yawwa, da yake ita allura ce, galibi shi tsarin gangamin rigakafi na allura ba a bin gida-gida, sai kamar na shan inna kin kasancewa bullowa annoban. Duk da haka, kamar yanzu misali na muna yin, an sha yin ma kamar na kyanda haka misali, na measles campaign, kamar na yellow fever shawara, duk an yi su. To amma su a tsarin su ana yi ne a asibitoci, saboda kasancewan ita allura ce, ba wai kamar ɗigawa ba ne da za a shiga gida-gida kowace misali ko mata ka samu kai musu ɗan training, ka nuna musu yadda za su ɗiga, bai da hatsari kamar allura. To ita allura akwai irin setting ɗin da ake so a yi ta, irin mahallin da ake so a yi ta, ba ko ina ba, da kuma irin ma'aikata na lafiya da ake so su yi, ba kowa ba. Wanda in aka ce za a ringa shiga gida-gida, ba za a samu wannan yanayin da ake so ba. Amma ana bi madalla. Yawwa, shine nake zuwa, yawwa, shine nake zuwa kan wannan tsarin da aka yi na fixed post wanda za su zauna a asibiti. Akwai kuma mobile ko kuma temporary post wanda su za su zama kamar yadda kika faɗa, ƙofar gida ake yi na special places ake cewa, gurare ne matattara da aka san za a samu irin waɗannan yaran da ake so. To sai a ajiye wannan vaccination post ɗin a nan gurin.
Ƙofar mai gari, makaranta ne, kasuwa ne, amma dai ba dai gida-gida za su ringa shiga ba. In sun zo, za su zo kusa da jama'a, yadda mutum bai samu daman ma zuwa asibiti ba, to an kawo ta kusa da jama'a, yadda kawai kila fito da yaron za a yi daga cikin gida a zo a koma da shi. Yawwa.
Ita cutar diphtheria cuta ce wadda wani ke yaɗa wani. So daga ran da alamomin da na faɗa a baya mutum ya tabbatar da su, abu na farko da zai fara yi shine ya tafi asibitin da yake kusa da shi, domin cuta ce ba wai malaria ba.